A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa alƙalin kotun musulunci a nan Kano ya umarci a kai wani mai unguwa kurkuku bisa zargin badakalar fili. Su kuwa hukumomi sun gano wata kyanwa ne da ta yi ɓatan dabo shekaru 11, har ma kuma zancen da muke yi da ku an miƙa masu ita. Yayin da al'ummar musulmi a faɗin duniya ke bukukuwan ranar zagayowar ranar haihuwar manzon tsira, wani malamin addini a nan Kano ya ce da masu maulidi da da ba sa yi haƙƙinsu ne su yi murna da wannan rana. Da yake yau Laraba ce da Malam Bahaushe ke yi mata laƙabi da ta bawa ranar samu, Zinnira Garba Baballaji za ta zo a fanninmu na wasiƙar kai juna. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanku da yau. Kuma sannunku da haƙurin sake jin aman sautin muryar Bilyamin El Idris Tudun Wada ta cikin wannan shiri na Inda Ranka, wadda masu azancin magana kan ce ka sha kallo. Kuma yau ma kamar kullum, kamar yadda aka saba, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri na Inda Ranka gadan-gadan, bari mu sake yin amfani da wannan dama da ta sake faɗowa hannunmu, mu sake tunawa al'umma, musamman ma da mabiya abokan gwagwarmayar mu a rayuwa, cewa a cikin yanayin jarabta ne kaɗai ake gane abokin tafiyar rayuwa. Dan uwa, ka ji tausayin mutumin da ajiya ya fi ƙarfin komai, amma kuma yau ɗin kuma ya fi ƙarfinsa. Da fatan al'umma za a dai a ci gaba da yin amfani da mai ganin don gudun yin saƙa mugun zare. Kuma a yau bari mu fara wannan shiri na Inda Ranka da kallon yadda tattalin arzikin jama'a ke ci gaba da cakewa tun bayan da gwamnatin tarayya ta zare tallafin man fetur, a daidai lokacin da dala ke ci gaba da ƙara martaba a kan nairar mu ta Najeriya, wadda zancen da muke yi da ku yanzu haka bayanan da suka nuna a hannayenmu dangane da matsayin dala idan ka kwatanta ta da nairar mu ta Najeriya ta fuskar daraja da kwarjini a kasuwar duniya da ya wuce ɗora hannu a kaya fashe da kuka. Saboda a Najeriya tashin dala ko faɗuwarta na da nasaba da tashi ko saukar kayan masarufi na kasuwanninmu, wadda zancen da muke yi da ku masu sauraro, tunda aka fara amfani da naira wajen cinikayya a ƙasar nan a tsakanin shekarar 1973, yau kusan shekaru 50 kenan, nairar Najeriya bata taɓa yin mummunar faɗuwar da ta yi ba, kuma ta daddauje ko kararrayewa bayan tsamin jiki kamar wadda ta gamu da shi a yau, wadda hakan barazana ce ba 'yar karama ba ga tattalin arzikin ita kanta wannan ƙasa, la'akari da yadda halin matsin da ake ciki mara kare ma ya san mai ƙaura yake nufi idan ya ji an ce cau. Shi yasa a babi na zamantakewar al'umma kusan kowa yanzu hankalinsa a tashe yake, saboda yadda marasa fikira da basirar sarrafa tunaninsu a cikin mutane, waɗanda su ne kaso mai tsoka na al'umma, ke zama barazana ga masu basirar, domin da haɓar su ne suke tagumi. Shi yasa ake ganin mafi akasarin kamfanonin kasuwanci sai durƙushewa suke yi saboda rikice-rikicen da ke cikin su tsakanin ma'aikata masu ƙoƙarin yin amfani da kwakwalensu wajen ganin sun ciyar da wuraren aikin su gaba, ba su da katabus, saboda dalilan da masu aiki ko ta sana'ar dogaro da kai suka fi ɗan dako sanin tasha. Ga Malam Ado Muhammad Gwaram, masanin tattalin arziki, zai yi magana kan alfanu ko rashin alfanun tashin dala ga tattalin arzikin jama'a da kuma yadda ake shafar su a daidai irin wannan lokaci da mutane suke so su yantu amma kuma ba sa so su yantu.
Dalili da yake sa kuɗaɗen ƙasashen waje su fi ƙarfin kuɗin cikin gida kamar irin su naira shine tsananin buƙatar su da ake yi siyo kayan ƙasashen wajen. In dai zamanto duk daga ƙasashen waje zaka siyo shi, to dole sai ka nemo kuɗin ƙasar waje, musamman dala. A halin da ake ciki yanzu, 'yan ƙasa sun yi developing fear cewar ya fi musu kyau su ajiye kuɗin su a dala akan naira. Rashin iya sarrafa komai kuma a ƙasa ya biyo bayan manyan masu arziki yanzu 'yan siyasa ne. Ita ce babbar hanya da mutane suke yi.
Mai sauraro, wani al'amari mai kama da nama ya da hurumo ɗanye dangane da wannan al'amari na tashin dala da yadda naira mu ta daɗin azanci shine barazanar da ke tunkaro mutane na karewa ko kuma durƙushewar masana'antunmu, sakamakon yadda shi kansa man diesel ɗin da ake amfani da shi a injinan da ake aiki a manyan masana'antun da muke da su sai tashin goron zabi yake yi, wadda a yau ɗin nan ba jiya ba, ba kuma mu san abin da zai faru gobe ba, farashi nasa ya kai ₦1,100. Yanayin da ke zama barazana ta inna na ha ga mawallakan kamfanonin kasuwanci a Najeriya, musamman ma Najeriya ta Arewa da ake da ƙarancin kamfanonin, baya ga ɗimbin matasa da ɗabi'unsu na ƙoƙarin cin bulus ne. Kana aiki a waje, babban burinka shine ya za a yi ka cuci kamfanin da kake aiki ka gina kanka, shi kuma ko oho. Shi yasa ake ganin yawancin ma'aikata, idan banda waɗanda suke aikin ƙarfi, duk taron tsintsiya ba shara ne illa na jiran ƙalilan da suke baje kolin tunaninsu domin ciyar da wajen da suke aiki gaba, waɗanda kuma su ma ɗin kullum a cikin masifa suke, saboda yawancin ma'aikatu ba su da wani tsari na kare tunanin ma'aikata masu ƙwazo daga takurawar mafi yawan ma'aikatan da zuwansu da rashin zuwansu aiki ga ma'aikatar da suke aiki ɗan juma ne da ɗan jumai.
Mai sauraro, yanayin da aka samu kaifa na rikicin da kamfanonin kasuwanci ke shirin fadawa nan gaba, dole kanwan naki a rungumi hanyoyin fasahar sadarwar zamani sau da kafa wajen rage nauyin da kamfanonin ke ɗauka, in dai ba so suke yi su tsinci talatarsa a Laraba ba. Hukuncin da aka yanke kadai na kotun sauraron karar zaɓe a Kano satin da ya wuce tamkar ganin buzu ne a masallaci wanda ya ishi tinki ya ishara, wato maganar kowa sai ya zo aiki bayan akwai hanyoyin sauƙaƙawa mutane su yi aikin su suna daga gida. Wannan tsarin ya wuce ga ma'aikatan da suke da kan gado. Malam Murtala Lawan Kazaure ƙwararre ne a fannin sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa da ke jami'ar gwamnatin tarayya a Dutse, jihar Jigawa, kuma ya tabbatar da wannan magana da muke gaya muku.
Wannan matsin rayuwa da ake ciki da kuma wahala tun bayan annobar coronavirus, an samu juyi a duniya game da yadda ake kallon ita kanta fasahar sadarwa ta zamani din, ta inda mutane suka gano cewar ba lallai ba ne ba sai an je wurin aiki an zauna za a iya gabatar da ayyuka. Tun daga lokacin da yawa ƙasashen da suka ci gaba sun fito da dabarun inda za ka iya yin aiki daga gida, ko da aikin gwamnatin ma ko da aikin kamfani da dai sauransu. Sannan kuma fasahar ta zo za ta ƙwace ayyukan mutane, abin da ya shafi artificial intelligence kenan. So ina kira ga mutane da su karɓi wannan fasaha.
To Allah ya kyauta, yanzu sai ƙasar Iran, inda wata gobara ta tashi a wajen ɗaurin aure, yanayin da ta sanya ta yi sanadiyar mutuwar fiye da mutane 100 ciki har da ango da amarya, in ji wakiliyarmu Asama Muhammad Sani.
Wutar ta tashi ne yayin da ake gudanar da biki a wani ɗakin taro da ke lardin Hamadiyya. Ɗaruruwan mutane ne suka halarci bikin da aka yi a lardin Nineveh kafin wutar ta tashi a ranar Talata da daddare. Babu dai wanda ya san sababin tashin wutar, amma rahotannin farko sun ce ta tashi ne bayan tarwatsatsin wuta da aka kunna wa ango da amarya. Har yanzu ba a kai ga tabbatarwa ba idan ango da amarya ba sa cikin waɗanda suka mutu ko jikkata. Amma rahotannin cikin gida na cewa su ma sun mutu tare da sauran. Daga baya kuma kamfanin dillancin labarai na ƙasar Nina ya rawaito cewa ba su mutu ba, amma suna cikin waɗanda suka jikkata.
To anan kuma wata mage ce da aka ba da rahoton batanta yau kusan kimanin shekaru 11, kuma aka same ta a can ƙasar Burtaniya, wadda zancen da muke yi da ku an danka mai ita, in ji wakiliyarmu Fatima Garba Ibrahim.
Magen mai suna Daisy ta gaza komawa gidansu bayan ta fita zuwa yankin Caerphilly daga yankin Dorset da mai ita. Sai dai a makon jiya, Sian Seston ta samu wani rahoto mai ban mamaki inda aka yi kiranta daga wani asibitin dabbobi na Caerphilly. Ana sanar da ita cewa an kawo wata mage da aka mallakawa wani maɓalli zuwa asibitin. "Yanzu ina cike da mamakin," matar mai shekara 43 ta ce. Mrs. Seston, wanda tunin ta canza unguwa, ta ce ta gano cewa maginta Daisy ta yi ta rayuwar gararamba a unguwar Caerphilly da ta ɓata tsawon sama da shekara 10. Mutanen yankin ne suka ɗauke ta zuwa asibiti. Gaba ɗaya gashin Daisy ya shukurkuɗe kuma ta kamu da mura, in ji Mrs. Seston. Su mutanen da suka kai ta ba su taɓa tunanin za ta kai wani hunturu a waje ba.
To ai dama masu azancin magana kan ce mai rabon ganin baɗi ko ana daka shi a turmi sai ya gani. Mai sauraro, kada dai ka manta fa, kana sauraron wannan shiri na Inda Ranka ne daga nan gidan Radio Freedom muryar jama'a. Kuma kafin mu dora, bari mu yi ratse zuwa teburin Matawallen Minjibir Aminu Bello, tunda dai an ce da ruwan ciki ne kaɗai ake iya jan na rijiya. To madalla, yanzu sai rahoton mu na kotu tare da Aminu Audu Baka Noma, inda yake gaya mana cewa kotun musulunci ta aike da wani mai unguwa gidan gyaran hali bisa zargin yin badakarar filaye.
Bayan binciken da 'yan sanda suka yi, sai suka gurfanar da mai unguwar ta Kuwait, Malam Nuhu Muhammad, da kuma Nura Uba Ibrahim a gaban kotun shari'a musulunci ta kwana huɗu da ke zamanta a gama PRP ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad. Kuma kunshin tuhumar su ne haɗin baki domin aikata laifi da shiga waje ba da izini ba da kuma barna. Mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanto musu kunshin tuhumar, kuma dukkaninsu suka musanta. Lauyansu ya nemi beli, amma mai gabatar da ƙara ya yi suka, inda ya ce a ba su wata rana domin yin martani. Kotun kuma ta sanya ranar 28 ga wannan watan domin yin ƙwarƙwarar hukunci akan neman belin. Kotun kuma ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 19 ga watan 10 domin ci gaba da shari'ar. Tun da fari dai ana zargin su da sama da faɗi da filayen wasu mutane, wato Adamu Ibrahim da kuma Kabiru Ibrahim, wanda suka gaji filin, wanda kuɗin sa ya kai kimanin naira miliyan 5,100,000. Hakan ne yasa a gurfanar da su a gaban wannan kotun.
To Allah ya raba mu da yin miƙar da ta wuce tsayin mayafinmu. Yanzu sai maulidin fiyayyen halitta annabin tsira da al'ummar musulmi ke marabta a duk lokuta irin waɗannan daga farko har zuwa ƙarshen watan ta hanyar shirya tarurruka da dafe-dafen abinci da sada zumunci da makamantansu.
Annabi mai makani kai za na yi wa baiti, annabi shugaba da imana badan a gurin ku ba za mu bar ka ba annabi.
Yanzu haka nan da kuke jin mu masu sauraro, ɗaliban makarantar Islamiyya ta Usman bin Affan da ke garin Guru inda ranka ya yi tozale da su a hanyar su ta shigo a birnin Dutse domin haɗuwa tafiya zagayen gari, tunda yau ake bikin Mauludu a Najeriya, kamar yadda gwamnatoci a jihohi irin su Kano da Jigawa suka ba da hutu.
Sunana Nafisa Aliyu. Muna farin ciki da wannan rana da ta zo mana rau da mu zo ta tun bara.
Sunana Zashira Gurungu. Muna farin ciki da murna da wannan rana.
Sunana Yasir Inusa Gurungu. Muna farin ciki da wannan rana ta zo mana. Allah ya ƙara maimaita mana.
Ma guda cikin malaman wannan makaranta ya magantu.
Ismail Haruna, Madrasatul Usman bin Affan Islamiyya Gurungu. Kudu take da nan. Da yau ne muke bikin Maulidi na zagaye na cikin gari. A ni wallahi ba wani abu da zan ƙara cewa illa irin kawai wani daɗi da na ji ya cika min zuciya. Saboda raba da wannan rana ta kasance da ni irin wannan da tun bara. Yau kuma ina matuƙar farin ciki kamar haka. Saboda soyayyan Annabi Muhammadu kuma ga masoyayen da suka
Malam Ibrahim Khalil shine shugaban majalisar malamai a nan Kano, kuma ya tabbatar wa filin inda ranka cewa ko mutum yana mauludi ko baya yi, haƙƙinsa ne ya marauci kwanakin da ke cikin wannan wata da ƙasƙantar da kai.
Dukkan wani musulmi ko a ina yake, ko yana maulidi ko baya maulidi, wannan rana muhimmiya ce ga kowane musulmi. Sai dai kowa da irin yadda yake bayyana ƙimar wannan a wurinsa. Dole kowane musulmi ya girmama ta, ya mutunta ta, saboda me? Saboda martabar Annabi sallallahu alaihi wasallam da alherin da ya zo da shi da kirmarsa, martabarsa wajen Allah, da kuma irin alherin da al'umma za su amfana da shi duniyarsu da lahirarsu. Kowa ya je ya yi abin da zai yi don ya nuna jin daɗinsa da murnarsa da farin cikinsa na wannan rana.
Malam Ibrahim Khalil babban malami a nan Kano kenan. To yanzu sai labarin wani shahararren ɗan daba a Italiya da hukumomi ke neman sa ruwa a jallo baya ga kasancewarsa ɗan ƙungiyar mafiya da aka waye gari ya riga mu gidan gaskiya, yayin da ta sanya hukumomin tsaro da jami'an gari ke cewa huta roro. Wakiliyarmu Madina Shehu Hausawa na da ci gaban wannan labari.
An ayyana Mr. Denaro mai shekaru 61 a matsayin shugaban ƙungiyar masu aikata miyagun laifuka, wanda ya kwashe shekaru 30 yana tserewa jami'an tsaro kafin su kama shi a watan Janairu. Lokacin da aka kama shi yana fama da larurar sankara, al'amarin da ya sa jami'an tsaro suka dinga kai komo da shi tsakanin gidan yari da asibiti a watan da ya gabata. Duk da tserewa jami'an tsaron da yake yi, Messina Denaro yana bayar da umarni daga maɓoyarsa. Wa shekara ta 2002, kotu ta yanke masa hukuncin laifukan da suka hada da kashe wasu masu yaƙi da ƙungiyoyin mafiya. Ya kuma taɓa ikirarin cewa zai cika makabarta da gawarwakin waɗanda ya kashe. Kafafen yada labarai na ƙasar Italiya sun bayyana cewar Denaro ya yi dogon suma a ranar Juma'a a asibiti, har ma ya buƙaci likitoci da kada su yi amfani da hanya mai sauƙi wajen mutuwarsa saboda tsananin ciwo.
A gaida Madina Shehu Hausawa, kafin mi sallama ana ci gaba da sanar da 'yan uwa musulmi azumin tsakiyar wata-wata wadda ladansa ba a san adadinsa ba. Shin mai sauraro, ko kana azumtar azumin nafila na Litinin da Alhamis? To idan baka yi dai, ya kamata ka farka daga dogon barcin da kake yi domin cin ribar da ke cikin azumin wannan nafila, musamman na tsakiyar wata-wata na ranakun 13, 14 da kuma 15 na kowane watan musulunci. Da yawa dai daga cikin uwa musulmi ba san alfanun da ke cikin wannan azumi na tsakiyar wata-wata ba. Manzon tsira annabinmu sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin kudusi ya bayyana cewa Allah mai girma da ɗaukaka na cewa azumi na wani kuma nike ba da ladansa. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu kan yin azumin tsakiyar wata-wata, wato na ranakun 13, 14 da kuma 15 na kowane watan musulunci don samun gwaggwaɓar ladan da ke cikinsa. Wannan watan azumin zai kama ranar Alhamis mai zuwa 13, Juma'a 14 ga watan na Rabiu Awal shekarar miladiya 1445 bayan hijira. Don haka sai mu dage da ɗabbaka wannan sunnar. Allah ya samu dace, amin. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku wannan tunatarwa a kowane wata. Wannan sako ne daga kamfanin Hasak Civil Engineering Construction Limited.
To yanzu sai fannin wasikar kai cuna tare da Zanira Garba Baban Ladi.
Ni ɗan ƙauye ne, Allah ya kawo ni cirani birni, ina sana'ar sayar da doya. Iyayena sun zaɓa min wata yarinya a ƙauyenmu wacce suke so na aura, amma na ce ni ba zan aure ta ba saboda ina ganin fararen mata a birni. Na fara soyayya da wata yarinya, na dage ina ta ɗawainiya da ita tsawon shekaru. Duk abin da ta nema ko ya fi ƙarfina ba na iya nuna mata gazawata. Tun ina yi da ƙarfina har sai da jarina ya karye, bashi ya hau kaina.
Kuma a daidai wannan gaɓar ne yarinyar ta ce ba ta yi na. Abin har da sharri iyayenta suka kai ni ƙara, wai na yi yunƙurin ɓata musu yarinya. Da ƙyar wutar ta mutu. Ina ji ina gani haka na haƙura da wannan yarinyar na koma ƙauyenmu. Inda na tarar an yi auren yarinyar da iyayen nawa suka zaɓa min, kuma suka ce ko na sake ɗauko wata maganar aure babu hannunsa a ciki. Da fatan 'yan uwana matasa za a dinga yi wa iyaye biyayya.
To da fatan dai gani da wannan ya ishi wani tsoron Allah.
Duka-duka a nan wannan shiri na Inda Ranka ke dasa ya madadin waɗanda suka taimaka wajen ganin wannan shiri ya zo gare ku. Musamman Aminu Audu Baka Noma, Zinira Garo Baban Ladi, Abdurrahman Hamisu na Madina, sai kuma Abdurrahman Ado Baba da Bashir Sharfaɗi, duka ƙarƙashin jagorancin Madugu Uban Tafiya Nasir Salisu Zango. Bilaminu El Idris waɗanda na gabatar ke roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ci gaba da tsare mana mutuncinmu, amin summa amin. Daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.